Kin ga yadda kika bani ruwan nan mai sanyi na sha. Ina roƙon Allah ya sanya miki zuciyarki ta hanyar baki ne a matsayin miji.
Amin, ni ma kar ka damu, na tare na maka sinƙe sukarin kalamai masu sanyaya zuciya a lokacin da na shiga gidanka.
To ni ma kada ki damu. Na tanadar miki kunci ne miki alƙawarin cire ki da dukkanin wata damuwa, ko da ni zan dawwama a cikin damuwa kuwa.
Ni kuma ne alkawarin ba zan aurar da yarinya ta ba sai inda zan saka ta unwala a biya min buƙata ta. Ban Allah.
Ina wuni?
Yaya, lafiya lau?
A gajiya.
Lafiya kalau. Yaya?
A dama ni ne wanda yake zuwa gurinta.
Auto. To yaya sunanka?
Sunana Salmanu.
To Salman. Malam Salmanu.
A dama babana ne limami na nan, babban limami na Tudun Rubudi.
Baba ka shine limamin Tudun Rubudi?
Eh, shine ya haife ni, ai daga gidan limamai na fito.
Haka fa. To yanzu kai bawan Allah in ban da rigima ka je ka kinkimo aure, yanzu ka aure yarinyar nan tawada za ka bata komi ko alƙalami? Ye?
A dama ina makaranta ne kuma a shekarar ƙarshe nake ma, ina so idan na gama kuma sai na fuskanci inda rayuwar ta.
Sannan kuma a san yadda za a yi wuce ga wajen yadda za a nemi abin yi kenan ko? Bawan Allah, bari maka labari. Lokacin sa Ahmadu Bello Sardauna Sokoto, Allah gafarta masa. Akwai wani yaro yana ƙauna wata yarinya, ana kaiwa ana kawowa, tana san yana santa, to kuma bai da ko sisi. Ai aka zo aka sanya za a yi in ya buga ya bugu aka dinga furan fujima, aka dinga furan fujima. Ba zan da ya karasa maka labarin ba. Bayan Allah, yanzu kai baka kawo wata kanta mai mota ka ajiye a nan gurin ba, ko wani kyakkyawan babur irin irin kenan ka zo ka ci kana santa, ba zai yiwu ba. Ke koma ciki ko an karya ki, koma ciki ko an karya ki.
Baki sha ruwan ba?
Ta sha. Maciji ne ya harbe ta?
A dama mun yi ne za ta sha rabi na sha rabi.
Ai na sauya kenan ka zo da shi. To ba ta sha ba, ba ma ke ma rubutu ka yo mata. Kai ga dan gidan liman ko? Wannan gurin. Wannan gurin. Je ka. Ni kamar kake mun wallahi dai. Can waje masallacin nan da aka dam aka fitar da na can wannan garin kamar na sake ganin ka nan wallahi kirin ka ya ɓaci. Wallahi. Ke gidan yarinya. Ha? Ke zan karya ki.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.